In ya ga dama ya ballo kogi ya shigo cikin mutane, ya share gari gari, ya share ƙasa ƙasa. Wannan duk ayoyin Allah ne. To wannan babu kidan ga wannan ƙasar, da can babu ita wallahi. Au baqaihi, ko kuma su ce da can babu ita, tunda aka samar da ita ya za a yi da wannan ƙasar, tana ina za a mai da ita to ya za a yi? Saboda haka wannan ƙasa har abadal abidina ba za ta ƙare ba. Wannan ƙasar shi ko Ubangiji Sayyidul Wujud ya zo da bayani. Ya zo da bayanin cewa akwai ran da za a naɗe ƙasar nan. Za a naɗe ƙasa gaba ɗaya. Za a canja ƙasar. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ya kai da baka san yadda aka yi ba, kurin leƙowa kai ka ganka a duniya. A leƙowan ma sai da ka samu lokutan gafala da yawa. Baka san zamanin zamanka cikin mahaifa ba, baka san zamanin fitowarka duniya ba, baka san ranar sunanka ba, baka san sanda kana koyan zama ba, baka san ya sai da aka yi wajen shekara 10 ma sai ka leƙo kace a to ni ne yanzu. Sai ka fara ganinka, ka fara tunano wani abu, aka fara a nuna ma wannan a ce ƙofa ce, a ce wannan daga wannan raunin fa ka fara fa. Shine zaka zo kai wa Allah kangara, ka ce wai kai ga yadda abu ya kasance. Tsayawa za ka yi mai faɗa i gaya ma, shine shugaba. Sai ka tsaya wanda yake jagora, wanda yake shine wasuɗa tsakanin Allah da bayi, sai ima bayani. Sallallahu alaihi wasallam. To sai ya gaya ma ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sallallahu alaihi wasallam. To babu qidamul alam, babu baqaul alam. Karewa za a yi malam, tafiya za a yi. Sai an kare. Wallazi yabda'ul khalqa, haka ya ce, summa yu'iduhu, zai tafi ya fara halitta kuma zai tafi da ita. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da mu. Duk shi ya zo mana da wannan bayani ya cire mu daga duhu. Yanzu su mulhidai suna nan suna kangararsu cewa ba wata magana malam, kurin in ka mutu ba tashin alkiyama. Dama su babban bala'in su da kafiran jiya da na yau, abin da yake damun su, kwakwalwarsu ta hautsi ne, shine wai ya za a yi idan an mutu za a tashi. To ya aka yi sanda ba kai aka yi ka kuma? Bayan ka mutu ne kuma a tashe ka zai wahala? Sai su ce to ai ka rididdige ka, to sanda baka rididdige din ba ma ba kai ba dugon kama a duniya aka yi ka. Me yasa dan adam ba zai wannan tunanin ba? Isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa da yawa mutane suna kaucewa tafarkin Allah, kuma shedan yana zama musu da kafafuwa. Za a tashi alkiyama.
أو شك في ذلك.
Ko kuma yake kokonto, to shine rigimar fa, shine ke kokonto akan za ta tashi kiyama ko ba za ta tashi kiyama ba. Shine matsalar kuma take samun hatta ƴan uwa musulmi tana samun su wannan matsalar. Domin in ba kokwanton kiyama kake ba, ya zaka cuci wani? Ya zaka zalunci wani? Ya zaka bata wa wani? Ya zaka je ka keta alfarma Allah da Annabi? Ya za a dora maka jagoranci da shugabanci ka yadda ka ga dama, inda kana da yaƙinin za a tsaye da kai ranar alkiyama ka tsaya gaban Allah, ai ba za ka yi haka ba. Ba ka yi haka ba.
على مذهب بعض الفلاسفة والدهرية.
A bisa matafiyar shashin 'yan falsafa, 'yan falsafa su ma a yanzu akwai su. Na nan sun ce ba san maganar wai akwai wani mudabbirul umuri, babu shi, ba Allah. Ƙarya ku suke yi. Akwai Allah. Akwai Allah. Ka kalli rayuwa kurun, in dai kana da basira, ka san akwai wanda yake riƙe da ragamarta. Ka san akwai wanda yake riƙe da ragamarta. Ka san akwai mudabbirul umur. Akwai mai shishirya al'amura.
yadda al'amura za su kasance. To ‘yan dahariya su ma suna nan, su ma ba Allah a gurinsu, ƙarya suke yi, akwai Allah. Ba komai ma ƙararre ne, kullu shay'in halikun illa wajhahu, sai Allah ne ma kuruf. Ka ce ba Allah kuma ka ce da wani? Wannan ne babu, Allah akwai shi.
الله
Ƙwarai.
الله.
To.
أو قال بتناسخ الأرواح وانتقالها أبد الآباد في الأشخاص.
Ko kuma ya tafi akan aqidar tanasukul arwahi da kuma ciratuwar rawuka har abadal abadi a cikin bankamun jukuna. Mutum ya mutu ce ba wata mutuwa, dawowa zai kuma yi, zai kuma dawowa. To ba dawowa malam, ba dawowa. Kana jin Ubangiji yana faɗa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Rabbirji'uni, kafiri ne zai dinga faɗa haka, Allah ka dawo da ni duniya. Ya ba za ka koma ba. Ke kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Yace wa min wara'ihim barzakhun, kaji inda za a rayu a barzakhu. Allah ya ce kuma za su ta zama a barzakhun nan ila yawmi yub'asuna, sai ranar da ya ce yau yake buƙata kowa ya tashi. Za a dinga fitowa, ya kharjuna min al-ajdasi, za su dinga fitowa daga cikin kaburbura mala. Amma waɗanda suke tare da shugaba yas'anu ruhum baina aidihim wa bi aymanihim, suna tashi yasu ji ashe dama ashe yau muke jira, ai dama yau ce ranan mu, yau ce rana.
الله.
Wanda suka tsaya kan lamarin addini, suka hidimta wa al'umma, suka tsaya kan lamarin shugaba, ba su keta hurmatun lahi ba. To Allah ya ce a ran nan za a tashe su suna bakin girma a gurin Allah. To amma ɗan adam in ya lissafa ne ya auna ya auna, ya ce gaskiya babu wannan, a ƙarya yake kuwa, tunda ba ka san za a yi irin wannan rayuwar kafin ka zo duniya. To saboda haka an mutu, an kaga mutum ya dawo, to ranar alkiyama ce ta yi, za a tashe su. Yawwa, to sai a tashi a wannan rana. Allah ya ce la tasma'u illa hamsa, za a kama tafiya kuma za a zo siga ya dai gaya maka, amma kaifiyar yadda abin zai yi in an ce tamfadiya za a yi ba za ka iya ba. Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowane rai duk in a ranar kiyama an tashi da mai korowa zan haɗa shi da kuma mai mai shaida, haka kowa zai zo gaban Allah. Abubuwa ga sunan iri-iri na arsatul kiyamati wanda shugaba ya faɗa. Amma yau ƙarfin kaurin hijabi da rashin yadda da shugaba ya sa mutane waɗansu suna ganin wannan abun kamar tatsuniya ne. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu, zato suke ba za a tashi ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna, ka gaya musu na ka ce ka rantse da Ubangijinka ya shugaba, ka ce na ce sai na tashe su wallahi. Sannan ya ce summa latunabba'unna bima amiltum, sannan kuma kowa sai ne mai sikirinin na gaya masa abin da yayi. Allah ce wa zalika ala Allah yasir, wannan abun kuma ba shi da wata wahala a gona, in ji Allah. To mu je.
وتعذيبها أو تنعمها فيها بحسب ذكائها وخبثها.
Sannan kuma waɗanda suka tafi akan aƙidar idan mutum ya mutu to dawowa zai yi, amma zai dawo ta sigar idan ya yi tsarki a rayuwar farko to zai fito a sigar tsarki a rayuwa ta biyu. In yi mummunan rayuwa a rayuwa ta farko, a mummunan rayuwa zai fito in yi saƙo ya ɓata lamarin Allah, to idan aka zai dawo a cikin halaka zai dawo, ko a dawo a ainihin wato ko jaki ko wani abu, ko ya dawo a raƙumi, ko ya dawo a tsutsa, Ko ya dawo a dai abubuwa na wulakanci zai dawo. To wannan duk ƙarya ne wannan. Ba haka ba ne. Wannan duk halittu ne na Allah. Wannan khalqu da yake cewa haza khalqullah. Wannan halitta Allah kenan. To Allah shine khaliqu, kuma khalqu sai Allah. Kuma a tsarin halitta abun ban tsoro da ban mamaki gashi nan, ita kanta wannan duniyar, wannan filin da kake gani, abubuwan da ijibge a ciki ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka ta iya ganewa. Yanzu yanzu nan ka share gurin nan, ka share zawuyan nan, ai kaga tiles ne, ka share ta, ka gyara ta, duk ka rurrufe ƙofofi, ka zubar da hatsi a nan ko shinkafa, an jima ka dawo ka tarar da miliyoyin kiyashi da zaka gani a gurin nan. A ina ka ɗebo su aka zuba su? Ta wace unguwar, a wace wani gurin aka siyo su aka zuba abu? Ko kaga sanda aka zo aka sauke su a mota a bakin titi suka shigo nan gurin? Babu. A shi ko ina halku ne a mala. A gun yanzu zai ce kiyashi ku tashi. Haza khalqullah. Duk da shine tadbirin halitta fa da kake ji. Yana dabbar halitta, wannan tadbirin wani abun kaɗan iya ganewa, wani ba za ka iya ganewa ba. Ya shirya duk yadda ya ga dama. Shi ya ce tun da kaji ya ce fattaku ni, ku kiyayan. Shi ya ce gaskiyan kana da hankali ka kiyaye Allah. In ka gaba ka kiyaye shi ba, hankali ne baka da shi. To.
وكذلك من اعترف بالإلهية والوحدانية.
Haka nan kuma mutumin da ya yadda akwai Allah, wal wahdaniyati, yadda kuma Allah ɗaya ne kuma.
ولكنه جحد النبوة من أصلها عموما.
Sai dai ya ce sam bai yadda akwai annabta ba. A wani Allah ma baka yadda da shi ba. Ƙwarai.
أو نبوة نبينا صلى الله عليه وسلم خصوصا.
Ko ya ce bai yadda da annabta shugaba ba, me zai samu a gun Allah wannan? Ba gware daina sallah ba ma? In ma yana yi, in kuma baya yi dama gware kai yayi.
أو أحد من الأنبياء الذين نص الله عليهم بعد علمه بذلك.
Ko kuma ya ce bai yadda da ɗaya daga cikin annabawa ba waɗanda Ubangiji ya nassanta su bayan ya san cewa Allah ya faɗi da'irar nubuwa. Ai ɗan adam ina shi ina, to in an ce ka ce ka yadda akwai Allah, to ina me ka sani a tare da Allah? Allah bai ina makama take da za a san Ubangiji? Sai an gaya ma tukunna. Ya zaɓi bayansa, ya ajiye martabobi kala-kala, kowanne da martabarsa. Tunda kaga tsarin halitta nan, ai gabaki ɗaya tsarin halitta akan afdaliya ya shirya shi. Isa shugabanmu don ya tabbatar da wannan ƙa'idar, ko tafiya za ku yi, ya ce ɗaya i zama shugaba. Ko ku biyu ne, da to wani za mu tafiya, to waye shugaban tafiya? A kai ne, na yadda kai ne, to shikenan ya ku tafi. A gida akwai shugaban gida, a unguwa akwai shugaban unguwa, a gari ko a ƙauye akwai shugaban ƙauyen nan, dagatai a cikinsu akwai hakimai, shugaban ƙaramar hukuma, akwai sarki, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, duka gabaki ɗaya. Wani Michael H. Ya ce to tunda a tsarin haka yake, to dole in an haɗa shugabannin duniya gaba ɗaya akwai shugabansu. Waye shugaban nasu? Shi yake so ya samu kurum. Ya dinga bincike, ya dinga bincike. Kafiri ne mala. Ya auna mazajen rijalu da suka yi cara a duniya. Ya auna ma'aunai ya sa a kan sikeli. Ce zai faɗi result, zai faɗi natijar da ya samu. Ya taru a gaban duniya ya ce ya auna duk wani shugaba da yake doron ƙasa na kowace nahiya, akwai wani shugaba da aka haife shi a Maka, Ya tashi ya hijira ya koma Madina. Wannan duk wanda yake doron ƙasa shine shugabansa. Yace amma ko sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce to ƙofa a buɗe take, duk wanda yake so shi ma ya duba ya je ya auna ya gani. In dai ka iya irin auna, ka je ka ga kowa wanda maki ya samu, wanda ya cancanta a ce duk wani mahaluki yana bayansa. Je ka auna. Wannan sai shugaba ma. Lamarin shugaba a fili yake malam. Sallallahu alaihi wasallam. Aw ahadin min al-anbiya, ko ya ce bai yadda da ɗaya daga annabawa ba. Mu gaba ɗayan annabawa duk wanda Allah ya faɗa ya ce annabi ne mun yadda. A ka'idar addinin da manzo Allah ya zo da shi ba za ka ce ba ka yadda da annabi guda ɗaya ba, kuma ba za ka yi wa annabi ɗaya ma izgilanci ba, duk sai ka girmama su.
فهو كافر بلا ريب.
Wannan kafiri ne ba tare da kokonto ba.
كالبراهمة.
Kamar barahimawa.
ومعظم اليهودية.
Da mafi yawan Yahudawa ba su yadda da shugaba ba. Su yadda da shugaba ba. Sai su zo, wasu su zo suka ce da shugaba, kai mana shaida, mu so muke a matsayinka na annabi. Sun yadda fa annabin ne ma, amma kai mana shaida mu masoya Allah ne. Min yadda muna san Allah. Sai ga wahayi ya zo. Qul, ga ya musu ya Rasulallah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuke kuna san Allah, Allah ya ce to ka gaya musu fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Idan kuka bi ni na sa ku kuka yi, na hana ku kuka bari, kuka yi itiqadin ni kuke bi, Allah ya ce yuhibbukumullah. Ka gaya musu na so sun suma. Sharaɗin in so bawa sai dai ya bi ka. Wannan dagaran na Allah kafa wannan doka. In dai kaga Allah ya so ka to annabi ka bi. Kaga baka Allah bai so ka ba to baka ba annabi ba. Kuma duk wanda bai ba annabi ba Allah baya son sa. Sai ka ba annabi Allah alaihi wasallam.
والأروسية من النصارى.
Isa ganin annabi fa ba ƙaramin abu ba ne malam. Billahi allazi dan ba a san shugaban ba ne. Da an san ganin sama ba za ka dinga afkawa kan wasu maganganu irin wannan ba. Yanzu zamanin da za a ce kasuwa na suna faɗar wasu maganganu, mu ma kan namu sai mun nutsu malam. Eh mun nutsu wallahi, sai mun san me ya kamata mu masa. Saboda tsadar sagon Allah, ƙarfin lamarinsa. Dama masu yi masa rashin ladabi ko lissafinsu ma ana yi, ba a lissafinsu. Mu ne za a yi ta neman yadda za a yi Allah ma yadda da abin da kake masa ba. Ƙwarai. To mu'uzzamul yahud ba sa yadda da annabi. Su dama babban masifarsu ba su yadda da shugaba ba. Saboda hasada, saboda suna jin cewa su Allah ya zaɓe su a duniya, su ne aka yi kaza da su, aka yi kaza da su. Ba za ka samu 'yan girman kai a duniya irin Yahudawa ba, masu karya alkawari, ba sa jin bari a cikin sha'anin waɗanda suka yadda da annabi, wanda zahiri ya nuna mana haka a yau. To mu'azzamul yahud ba su yadda da shugaba ba. Da urusiyawa daga cikin nasara.
والغرابية من الروافد.
Da yan hankaka daga cikin rafizawa.
الزائمين أن عليا كان المبعوث إليه جبريل.
Cewa masu riya cewa Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu shine aka aiko malaika Jibrilu zuwa gare shi. Imam Ali ya gamu da abubuwa iri-iri malam. Ya gamu da halaye da rayuwa wanda sai wato abin kasan ya samu wurasa shugaba. Irin abin da ya yi aron gama da shi malam. Ya gamu da ƙalubale a rayuwarsa iri-iri. Ka duba ta hakimin da aka yi malam. Su fa wa'annan hawarijawan fa su suka ce da lokacin da su 'yan Sham suka ɗaɗɗaga ƙur'anai, Aka ɗaɗɗaga ƙur'anai ana cewa la hukuma illa lillah. Imamu Ali ya ce kar ku yadda da abin da suke faɗa, ku ci gaba da yaƙarsu. Sai suka ce da Imamu dole a yadda da hukuncin Allah. Ya za a ɗaga ƙur'ani a ce a zo ƙur'ani ya hukunci ka ce ba haka ba? Sai ce shikenan a tsaya a yi hukuncin. Kuma wai ana tsayawa kuma can ‘yan kwanaki sai suka dawo suka ce don me isa ka yadda ka ce a yi hukunci da ƙur'anin nan? Nan fa suka ware fa suka ware waƙalla mutum 12,000 suka je suka zauna a wani gucewa yanzu abokin gabansu Imamu Ali ne kurum. To can kuma sai ga waɗansu sun fito, ai dama asali kai ne annabi ma dama. Ya sha wahala malam. Shaddun nas bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu. Kuma ya suka dawo su waɗannan suna cewa kai ne asali dama kai ne annabi. Da mala'ika Jibril ya zo kawo wahayi sai ya kasa gane gunwa ma aka aiko shi. Sai ya tafi ya gun shugaba ya kai masa sako. Kaji nasu ya dinga fama da su. Can yana zaune sai ga a yayi sallah malam sai ga waɗansu a bakin ƙofa. Ce mu ma jama'a ka ne yanzu mu kuma ba wani abu muke cewa ba an tarabbuna kai ne ubangijinmu. Malam wannan bawan Allah ya sha tashin hankali a duniya malam. Amma saboda ƙarfin murasa malam da isamu haka kafafuwansa ba su rawa ba. Haka ina tafi akan lamarin shugaba. To rafida wannan haka suka zo suna cewa. To
وكالمعطلة والقرامطة.
haka nan kaman mu'addilawa da kuma ƙaramidawa su ma ba su yadda da annabta ba.
والإسماعيلية
Da kuma Ismailiya su ma ba su yadda da annabta ba.
والأنبرية من الرافضة.
Da ambariyawa daga rafidawa su ma ba su yadda da annabta ba.
وإن كان بعض هؤلاء قد أشركوا في كفر آخر مع من قبلهم.
Ko da yake waɗannan sun kafirta da a wani kafircin kuma daban tare da wanda suke gabaninsu, ko ne da irin mugayen aƙidunsu da irin abubuwan da suke wajaharwa zuwa mabiyansu.
وكذلك من دان بالوحدانية وصحة النبوة.
Haka nan kuma duk wanda ya yadda da wahadaniya, ya yadda akwai Allah, kuma ya yadda Allah ɗaya ne, sannan ya yadda da kuma annabta annabta gaba ɗaya, duk wani annabi ya yadda da shi.
ونبوة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ya kuma yadda da annabtan manzon Allah kuma har ila yau. Ya yadda shugaba shine khatimun nabiyina.
ولكن جوز على الأنبياء الكذب فيما أتوا به.
To sai dai shi kuma nasa bala'in cewa duk abin da annabawa suka zo da shi na cewa ko ai sallah ko ai azumi ko ai za a yi tashin kiyama ko za ce duk gaba ɗaya ƙarya ne, ba wani abu na gaskiya da suka faɗa.
ادعى في ذلك المصلحة بزعمه أو لم يدعها.
Domin wa'yansu su masu wannan da'awar sun rabu gida biyu. Akwai wanda suka ce da annabawa suka zo suka ce in kai da'a Allah zai sa ka aljanna, in kai sabo Allah zai sa ka a wuta. Suka ce sun faɗi haka ne ba don hakan gaskiya ba ne, sun faɗi haka domin maslaharsu. Me maslaharsu? Idan sun shata layi kar a samu mai tsallakawa. Malam, an samu shaidanu a duniya, an samu lalatattu a duniya malam. Eh, gashi ana cewa afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin. Babu kokonto, ai shi shugaba in ka gan shi kokonton Allah ya tafi. Eh, uritu bi khairil khalqi khayra mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mirai. Eh, haka ya ce uritu bi khairil khalqi khayra mara'i. Ganin zatin annabi zai sada ka da Allah. Ganin zatin shugaba zai sa ka ji tabbas duk abin nan da aka faɗa haka ne.
A nan ne za ka ji su Imamu Ali suna cewa yadda suka samu irfani gurin annabi, in an fito da jahannama sun ganta tsoronsu da Allah ma ba zai karu ba. In an fito da aljannar iya yadda suke dai daga nan iya inda za su tsaya kenan da. Kaji fa. To mu je. Aw lam yadda'iha, ko ba su yi da'awar haka ba. To wannan wanda ba su yi da'awar maslaha ba, shine kaga sauran mutane su ma sun yadda dai suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma wani a haƙiƙa can ƙuryar zuciyarsa, malam wannan abubuwan kamar tatsuniya yake jin su. Ina wata aljanna take, ina wata wuta take. To wannan sai imani kenan. Imani wanda ya bi Allah, Allah ya faɗa. Allah ya ce mun tanaji aljanna uiddat lil muttaqina. Eh, wutan nan aljannan nan masu tsoron Allah muka tanadawa. Waɗanda kuma basu ba Allah ba suka yi kangara a duniya an tanajar musu wuta.
فهو كافر بإجماع.
To wannan kafiri ne da ijma'in malamai.
كالمتفلسفين.
Kamar 'yan falsafa.
وبعض الباطنية والروافد.
Da kuma shashin baɗiniyawa da kuma rafidawa.
وغلاة المتصوفة.
Da kuma masu ƙetare iyaka daga cikin 'yan da'awar sufanci.
وأصحاب الإباحة.
Da ashabul ibahati, 'yan ibaha, duk abin da kaga dama kai, duk magana wai akwai wani wannan halal ne, wannan haram ne, wannan ba kyau, wannan da kyau, da duk babu wannan. Ka rayu kurin ba ruwanka, abin da ka ga ma daɗi ka ɗauka, wanda bai ma daɗi ba ka bar shi.
فإن هؤلاء زعموا أن ظواهر الشرع وأكثر ما جاءت به الرسل من الأخبار.
Domin cewa waɗannan mafi yawancinsu suna riya cewa zahirorin shari'a da mafi yawan abin da manzanni suka zo da su na daga labarai,
أما كان ويكون من أمور الآخرة والحشر.
Na daga abin da ya kasance na farkon halitta da kuma abin da zai kasance na daga al'amuran lahira Da kuma taron alkiyama.
والحشر. والقيامة.
Da taron alkiyama.
والجنة.
Da kuma aljanna.
والنار.
Da wuta.
ليس منها شيء على مقتضى لفظها ومفهوم خطابها.
Suka ce babu wani abu da yake nuna haka. Duk wannan da ake faɗa da lahira da taron alkiyama da aljanna da wutar, suka ce duk sakayawa ne kurun, ba wani wuta, ba wata aljanna, ƙarya suke yi.
وإنما خاطبوا بها الخلق على جهة المصلحة لهم.
Bari dai cewa wai annabawa sun gaya wa mutane ne akwai lahira, akwai taron kiyama, akwai aljanna, akwai wuta, dan idan sun faɗi magana a ce an yadda. Su tsorata mutane kada su yi sabo, su kwaɗaitar da mutane dan su yi ɗa'a cewa akwai aljanna.
إذ لم يمكنهم التصريح لقصور أفهامهم.
Shine Maulan Mushehu Ɗahiru Usman Bauchi yace idan da can ba a yadda ba, yanzu dan yanzu ya kasa yadda? Eh? Mutumin da izo wannan zamanin ya ce ba wuta? Mutumin da ya zo a wannan zamanin ya ce ba aljanna? Eh? Ka je ƙasashen su Dubai mana, irin su ƙasashen nan na China ɗin nan, su Gonzu ɗin nan, ka je ka ga yadda ɗan adam ya tsara birni wanda in ba inda an ce da kai a wancan zamanin ga aljanna ya ce ka yadda. Kuma ɗan adam ne da hannunsa yana zuba kankare yana yin menene iya haka. Yanzu kuma saboda Shehu Ɗaya Rubuce yake cewa saboda matsowar kiyama sai ga irin su mu mahaukatan bama baman nan sun bayyana, a jefo bam itashi al'umma gaba ɗaya. To yanzu an gaya ma makagin halitta ya halicci wuta ka ce babu? Eh? Ɗan waɗansu duwatsu ne fa na uranium ɗin nan, in an ɗauko su ko a haka ka ɗauko ka ɗan jona saka sai ka ga suna tartsatsin wuta a junansu. To kuma an ce da kai makagin halitta shi kuma ya halicci wuta. To kai kuma ka ce baka yadda ba. Ya kuma kafa doka ya ce abu wannan ka'idar, ka ce ba za ka bu ba.
Yanzu shine wani professor sun je gidan wani babban mutum ya gina babban gida. An yi wani irin gini na ban mamaki. To shine sun shiga, sai jawo ɗaya profesan abokinsa, sai ya ce idan da ban yadda Allah zai halicci ya halicci aljanna ba, to yau na yadda. Yace mai isa? Yace to in dai dan adam zai iya wannan abun, to kuma Allah ya ce da mu yayi aljanna ma ce ba mu yadda ba? Yace na yadda. Kaga dan adam ya kera, yayi wata irin kira da sai ka rantse da Allah ba hannu ne yi wannan abun ba. To yanzu duk wanda yake a raye a yanzu, ai an yanke masa hanzari. An yanke mar hanzari. Akwai abin da yanzu aka fesa shi, ka duba abin da ya faru a aikin hajjin nan. Dan wani dan abu ne fa aka ce wai an fesa wa mutane. Miliyoyin mutane dubbanni ga su nan ba iyaka. Kowanne ya shaƙa ya mutu a take. Da ya kai musun wanda ya ce idan na sa aka yi busa fasa ika man fi samawati wa man fil ard, duk wanda yake ban ƙasa da sammai sai ya faɗi ya mutu, in ji Allah. To annabawa da suke faɗa haka ba dan maslaha suka faɗa ba, dan maslaha ba.
ومضمن مقالاتهم إبطال الشرائع.
Kaga abin da maganar su take ɗauka cewa duk shari'o'in nan gabaki ɗaya babu su, an ɓata su.
وتعديل الأوامر والنواهي.
Da idan an ce a yi kaza a ba kaza, sun ce duk wannan babu, in dai an bi wannan ka'idar tasu, to ba magana umarni ba maganar hani.
وتكذيب الرسل والارتياب فيما أتوا به.
Haka nan kuma sun ƙaryata annabawa cikin abin da suka zo da shi.
وكذلك من أضاف إلى نبينا صلى الله عليه وسلم تعمد الكذب فيما بلغه.
Haka nan kuma duk mutumin da idan gana wa shugabanmu wato ganganta sarefa, ina ya shugabanmu shine sayyidina sidiqun fa ake kira shugaba gaskiya sunansa, ita kanta shine gaskiyan ma, shine wanda irayu a wani irin manhaji wanda wannan manhajin bai taba saban Allah kamar ƙwayar zarra ba, ya kaucewa hanyar Allah kamar silin gashi ƙwaya ɗaya bai taba yi ba. Akan hanyar Allah da yake tafiya ya ɗallan kwasa kamar yadda gashi ya ɗallan.